Abdul, ya zan yi da soyayyanka? Ni ma fa Ubangiji ne ya jarabce ni, ba son zuciya na ba ne. Wallahi da son zuciya na ne da na cire da ƙarfin siya. To ba yanda na iya ne. Wasu suna cewa duk wanda ya same ni ya yi dace. Kai ba ka so ka dace ne?
Kowa da irin kalan macen da yake so, kuma kowa da kwai irin tsarin macen da ta burge shi. Wani zaki ga fara yake so, wani kuma baƙa yake so, wani kuma zaki ga lutiya yake so, wani kuma siririya yake so. Zaki ga wani doguwa yake so, wani kuma gajera yake so. Ni kin san kalan macen da nake so ne? Ko kaɗan kalar ki ba ta daga cikin tsari na.
Dubi so makaho.
Irin kalar ki ba irin kalan macen da nake so ba ne. Ya kamata ki fahimci haka, ya kamata ki gane haka don girman Allah. Ya kamata ki ƙyale ni in huta.
Kai fa ɗan uwana ne. Yanzu ko wani ne ya ce baya so na a idonka, da ka ji daɗi.
Ya ke so in yi, Ihsan? Ƙarya ke so in miki? Ko ko abin da ba a cikin zuciyata yake ba shi ke so in gaya miki? Na rasa yadda zan fahimtar da ke cewa ni fa ba na son ki. Ko kaɗan kawai damuna kike yi. Ihsan, ki banni da abin da nake ji mana dan Allah.
Haba Abdul, ka taimaka mun. Wallahi soyayyanka ya kama ni wanda ba zan iya misalta maka ba. Wallahi yana dab da min illa.
Dubi so makaho.
Haba Ihsan, yarinya ce fa ke, wadda baki wuce shekara 18 ba, ke jefa kanki cikin wannan tashin hankali da bala'i. Yarinya fa kamar ki kamata ya a ce tana makaranta ko kuma tana tunanin maki nawa za ta samu a makaranta. Bai kyauta a ce kamar ki ta jefa soyayya a cikin ranta ba. Hakan zai miki illa. Ina son ki, shi yasa nake gaya miki gaskiya. A matsayin ƙanwata nake kallon ki.
Da Allah, yana, ka ce mun kana so na ko ba har cikin zuciyanka ba ne. Wallahi ina masifan son ka.
Dubi so makaho.
Na san soyayya, na san zafinta, na san tashin hankali da raɗaɗin da ake shiga in ana soyayya. Irin wannan tashin hankali ne ban so ke ma ki shiga. Bai kamata a ce a shekarunki kina irin wannan tunanin ba. Dan Allah, dan Annabi Ihsan, ki yi haƙuri ki cire wannan soyayya daga cikin ranki, wallahi ba za ta yi miki amfani ba.
Wallahi ba zan iya ba. Ba zan iya cire son ka ba. Da zan iya ma da ba zan tunkare ka ba. Da tun farko da ka nuna min ba ka so na da na haƙura. Wallahi ba zan iya ba.
Ki yi haƙuri ki je. Zan yi shawara, zan nemi ki, tashi ki je, kin ji Ihsan, je ki kwanta.
Na gode.
Mahaifana kenan. Da haka kin ga taki ba ta da amfani.
Don iyayenka sun sa maka albarka, hakan ba shi yake nuni da ka samu komai a rayuwa ba. Akwai abin da ka rasa. Abdul, akwai gurbin da baka gama cikewa ba. Shine gurbin masoyiya. Shine na zo in cike maka wannan gurbin. Assalamu alaikum Abdul.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na amsa sallamar nan ne kawai saboda umarnin musulunci, ba wai dan saboda ke ba. Faɗa abin da ya kawo ki.
Abdul, ka san yadda mutum yake ji kuwa idan ya kamu da tsananin soyayya? Ka san yadda masoyi yake ji kuwa idan ya kawo kokon baransa na soyayya aka ki amsa? Abdul, dan Allah ka taimaka.
Dakata. Bana buƙatar jin dogon wani bayani ko magana daga gare ki. Kawai faɗa abin da za ki faɗa kai tsaye.
Ban san lokacin da na kamu da tsananin son ka ba. Abdul, komai naka burge ni yake yi.
Na rasa yaya zan fahimtar da ke cewa ni fa bana son ki. Ban san da wani irin baki ko magana zan furta miki cewa ki fita daga rayuwata ba. Ni fa gaba ɗaya ba ma kalar ki nake so ba. Yanayin mai tsarin ki ma ni gaba ɗaya ba su a cikin tsari na.
Zan kula da kai fiye da yadda kake kula da kanka. Don Allah.
Kawai kin je kin afka soyayya ba baki lissafi ba. Haka ake yi? To ki gaggauta cire sona daga cikin zuciyarki domin bai da wani amfani.
Abdul, gaya min inda son yake sai in cire shi. Ni kaina ban san yadda aka yi son ya shige ni ba. Lokaci ɗaya na ji ka fara burge ni. A hankali a hankali na fara jin murmushinka yana burge ni. In kai dariya sai na tsinci kaina cikin farin ciki. Ko ɓata rai kai, ni hakan burge ni yake yi.
Abdul, na daɗe da dakon soyayyanka a cikin zuciyata. Ya ci ƙarfina ne, shi yasa dole na.